Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Majalisar Dokoki a Jihar Edo ta fara shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Philip Shaibu. Majalisar Dokokin Jihar Edo da ke kudancin Najeriya sun fara wani yunƙuri na tsige mataimakin gwamnan jihar Philip Shaibu. An sanar da hakan ne a zauren majalisar a ranar Laraba, inda bayanai ke nuna cewa yunƙurin ya samu goyon bayan 'yan majalisa 21 a cikin 24 da ke majalisar. A ranar Talata ne aka gabatar da wani ƙorafi kan mataimakin gwamnan, inda ake zargin sa da rantsuwa kan ƙarya da kuma bayyana wasu batutuwa na sirri na gwamnatin jihar. Shugaban masu rinjaye a majalisar na cewa yawan waɗanda suka goyi bayan tsige mataimakin gwamnan sun kai kashi 2 bisa 3 da ake buƙata, kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Boko Haram sun ƙona sabbin gidajen da aka gina wa 'yan gudun hijira a garin Gajibo da ke ƙaramar hukumar Dikwa, jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun dira garin Gujibo, inda suka yi kan mai uwa da wabi, suna barin wuta ta ko'ina, sannan suna harbi ta ko'ina, sannan suka riƙa bi gida-gida suna cinna wuta a gidajen. Bayan haka kuma 'yan ta'addan sun kuma yi garkuwa da mutum 10, ciki akwai mata 53 da maza 48. Bankin Bada Lamuni na Duniya IMF ya jinjina tare da goyon bayan Babban Bankin Najeriya CBN dangane da yawan kuɗin ruwan da zai ƙara wa masu karɓar rance. CBN dai ya zartas da cewa zai ƙara kuɗin ruwan bashin bankuna zuwa kashi 22.75 a taron baya-bayan nan ne da gwamnatin tsare-tsaren kuɗaɗe na CBN ya yi, ya ƙara kuɗin ruwa zuwa kashi 22.75. CBN ya bijiro da wannan ƙarin a daidai lokacin da malejin tsadar rayuwa ya cilla sama da kashi 29.9 bisa ɗari a cikin watan Janairun 2024. Sheikh Yasir Al-Dausari zai dawo limanci a masallacin Harami. Babban limamin masallacin Ka'aba, Sheikh Abdulrahman Al-Sudais, ya sanar da cewa hukumar kula da masallacin ta sabunta kwantiragin Sheikh Yasir Al-Dausari da wasu limamai biyu. A baya dai wa'adin shekara 4 na malaman ya ƙare, kuma hakan ya sa aka yi tunanin cewa ba za su yi limanci a masallacin cikin watan Ramadan ba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Karin maganar mu a yau cewa yake: a rashin kira karen bebe ya bata. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara ya kuma tace labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ne ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Aisha Abdulmumin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.